Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensa cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya.
Wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Daubeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo. Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na Unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, 'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna.
Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda ke gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsina Dukko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda ke gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda ke gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A dan haka ne makaranta Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna Rawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV.
Domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya.
Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma bada ikon tallafawa, amin. A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani
sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 08028276308.
Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.